بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron numfashi ya kawo mu wannan rana. Gashi ga wanda suka sha ruwa har sun kai azumin su na 16, kuma ana shirin ana cikin dare na 17. Allah muke roƙo ya sa muna daga cikin waɗanda aka gafarta musu zunubansu, aka yafe musu kurakuransu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda aka ‘yanta mu daga cikin wuta. Allah ya karɓi ayyukanmu da muke cikin wannan azumi. Allah ya yafe mana kurakuranmu ya kuma lulluɓe mu da kuma rahamarsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba marasa lafiya lafiya. Allah ya yaye wa wanda suke cikin wani tsanani, Allah ya yaye musu tsananinsu. Mata masu juna biyu, Allah maɗaukin sarki ya sa su sauka lafiya. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya ja tukulluman shugabanninmu, ya ɗora su akan daidai, ya datar da su akan hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa kan musulmi na duniya gaba ɗaya. Allah ya sa su zama sun yi amfani da yaƙin nan da aka yi na Badar da darasin da shi cikin shi, ya zama cewa su ma sun haɗa kansu. Babu shakka gobe muke 17 ga watan azumi. Wannan wata na Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai alfarma, wata ne wanda Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe shi da alkhairi. A cikin watan azumi, in ba ku manta ba, aka saukar mana da Alƙur'ani mai girma. Babu alkhairin da ya wuce wannan. A cikin watan azumi Allah maɗaukin sarki ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ci galaba ga abokanan gabansa a wajen yaƙin Badar. A rana irin ta gobe 17 aka yi yaƙin Badar. Kuma wannan yaƙi shine yaƙin da Allah maɗaukin sarki ya fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya. Yaƙi ne wanda Allah ya mana bayanin shi daki-daki a cikin Alƙur'ani mai girma. Yaƙi ne wanda yake da shi addinin Musulunci ya ɗaukaka, shine ya jawo wannan addinin ya kawo gare mu. Saboda haka a cikin watan azumin Ramadan Allah maɗaukin sarki ya ba wato Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama, nasara wanda ya buɗe Maka. A cikin watan azumi Ramadan musulman duniya sun samu wato nasarori daban-daban. Sai dai duk abin da za a yi dole ne sai an haɗa wato da haɗin kai, haɗin kai wanda shine zai kawo nasara. Idan muka lura yaƙin Badar, ba wai ƙarfin mutane, ƙarfin su sahabbai da ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawansa da tanadi da aka yi shi ya jawo suka yi nasara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fita da nufin yaƙi ba. Mutane ne aka ƙwace musu dukiyoyinsu, aka ƙwace musu gidajensu, aka mallake musu gonakinsu, aka kore su daga mahaifarsu, aka mamaye dukiyoyinsu. Don haka aka ɗauki wannan dukiyan ana tijara da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga babu dalilin da zai bar wannan tun daga dukiyarsu ta zo wucewa. Don haka ya ebi tsirarin mutane daga su sai takwabunansu don su je su karɓo wannan dukiya su dawo da ita ga waɗanda aka ƙwacewa. Amma Ƙuraishawa suka je suka yi ganganku, suka shirya yaƙi, suka shirya gangami, suka shiryo sama da mutum 1000 suka taho domin su yaƙi mutane 300. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya yi ta roƙon Allah maɗaukin sarki, kuma ya shawarci sahabbansa. Shine Allah yake tunatar da mu cewa iz tastagisuna rabbakum fastajaba Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasaru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Ku tuna lokacin da kuke roƙon Allah maɗaukin sarki, kuke istigasa, wato shine neman agaji na gaggawa kuke nema, kuke roƙon Allah. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Allah maɗaukin sarki ya amsa muku cewa lallai za a sake aiko muku da wasu wato sojoji na mala'iku har guda 1000 wanda za su ƙaro muku akan wa'yancan. To kun ga ashe a nan ba wai ƙarfin musulmi ba ne ya jawo suka ci nasara. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah maɗaukin sarki bai sanya muku wannan ba sai dai bushra, wato ya muku albishir da cewa za ku ci nasara a wannan abubuwa. Walitatma'inna bihi qulubukum, kuma zukatanku yayi sanyi sannan ku nutsu a ciki. Wa man nasaru illa min indillah. Kenan nasara ba ta zuwa da tsananin tari na dukiya, ba ta zuwa da tarin kayan makamai, ba ta zuwa da tari na sojoji, ba ta zuwa da komai, tana zuwa ne daga wajen Allah maɗaukin sarki. Saboda haka inna Allaha azizun, Allah mabuwayi ne kuma hakimun mai hikima. Kun ga anan dukkan yaƙuƙuwa da musulmai suka yi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yaƙi ɗaya da musulmai suke da tarin abubuwan da ya kamata wato ya zama cewa suna da shi, sun fi ƙarfin waɗanda suke yaƙin da su. Wannan yaƙin ya zama cewa kowane yaƙi musulmai su ne suke baya, su ne suke da sojoji kaɗan, su ne suke da kayan yaƙi kaɗan, su ne suke da rauni, amma Allah yake ba su nasara. Sai yaƙi ɗaya tal, shine yaƙin Hunain. Wa yawma Hunainin iza a'jabatkum kasaratukum. Wato Allah maɗaukin sarki bayyana mana a ranar yaƙin Hunaini musulmai suka yi alfahari da yawansu, suka zama suna ganin cewa su wannan yawan nasu ya isa su yi duk abin da za su yi. Amma Allah maɗaukin sarki ya nuna musu abin ba haka bane, ba yawa bane, ba kayan aiki bane. Don haka Allah yake cewa wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, yace ku tanadar musu abin da za ku iya. Kun ga bai ce ku tanadar musu sojoji da za su fi sojojinsu ba, kayan yaƙi da zai fi kayan yaƙin su ba. A'a, ku tanadar musu abin da za ku fi wato ainihin iyawa, wato abin da za ku iya. To wannan yaƙi na Badar shi ya nuna mana cewa al'ummar musulmai lallai al'umma ce wanda yake tana buƙatan abu guda. A farkon suran Allah sai mana ishara da abin da yake buƙata mu a wajen mu musulmai mu. Allah yana cewa yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. War rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiullaha wa rasuluhu in kuntum mu'minin. Allah madaukin sarki da yake tambaya, suna tambayanka akan dukiyar ganima da aka samu a yaƙin Badar. Babu shakka yaƙin Badar, Qurayshawa sun yi ɗagarasa, sun yi wauta, sun yi girman kai, sun nuna isa, sun nuna bajinta, sun zo da kaɗe-kaɗe, sun zo da karuwai, an yi kiɗa, an yi rawa, an sha giya, suna cewa dole su nuna mutane sun fi kowa ƙarfinsu. Da haka sahabbai suka fito suka musu kaca-kaca tare da taimakon Allah. To anan sai aka samu saɓani wajen ganiman da aka ɗauko. Domin raba ganima yana nuna cewa mutum ya yi bajinta, ya kuma ya sharaka, ya yi musharaka a cikin wannan yaƙi. Da haka sai suka samu saɓani a wajen yaya za a yi da ganima ɗin nan. Don haka Allah maɗaukin sarki da suka yawan tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan yake cewa yas'alunaka anil anfal, suna yawan tambayanka akan wato ganiman nan da aka samu. Qulil anfalu lillahi, ba ta kowa bace, ta Allah ce, war rasul da manzansa. So Allah ya ce ku abin da ake buƙata a wurin ku fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah sannan ku gyara tsakaninku. Wannan ƙadiya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Al'umman musulmai a yanzu a duniya suna da yawa, kuma sun kai su yi barazana ga dukkan wata al'umma, amma kansu a watse yake. Za ka samu al'umman wancan ƙasa kansu a watse yake, malaman wancan ƙasa kansu a watse yake, attajiran wancan ƙasa kansu a watse yake, masu mulki na wannan ƙasa da wancan ƙasa kansu a watse yake. Dukkan musulmai sun zama sun rarrabu, sun yi wato gunduwa gunduwa. To Allah yake cewa fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku, wa atiullaha wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzansa, in kuntum mu'minin, mutukar kun kasance ku mu'minai ne. Saboda haka yin haɗin kai Ga al'umman musulmai ita ce kuwa ta kowane irin abu, ita ce ƙarfi, ita ce rundunar da za ta iya cin nasara akan kowanne. Duk yawanku, duk ƙarfinku, duk dukiyanku, idan kalmar ku bata zama ta haɗu ba, in ba ku zama kun haɗe kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, to wannan aikin banza ne. Allah yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Kada ku yi jayayya. Akan me za ku yi jayayya? Mafiya yawan jayayyan nan idan ka duba sai ka samu cewa ba akan usuli na addini ne ake jayayyan ba. Ana jayayya ne akan wani abu na duniya, wani abu ne wanda yake bai taka karya karya ba, wani abu ne wanda anan aka same shi, anan za a bar shi. Ya yan uwa musulmai, ya manya manyan malamai, ya manya manyan attajirai, ya shugabanni, ku haɗa kanku. Allah maɗaukin sarki zai taimake ku, zai kuma ba ku nasara kamar yadda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ba wa shauran al'umman musulmai a duk inda suke a duniya. Babu shakka yaƙin Badar ba ƙaramin darasi ne ya koya mana ba. Muka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wuce su 300 ba, amma ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yake shawarar, sai da ya shawarce su tukunna. Wannan shawartan su da yayi yana nuna cewa shugaba a duk abin da zai yi ya nemi mashawarta, kuma kada ya abu da ra'ayin shi, kada ya zama ya yanke hukunci shi kadai, ya zama ya nemi mashawarta don su bai shawara. A lokacin da yake neman shawara, sai da na Abubakar yake cewa ai mun fito mun ba da ranmu da mu da dukiyoyinmu da komai naka ne ya ma'aikin Allah, babu wani matsala. Sai da na Umar abin da ya ce masa kenan, amma dai yana cewa ashiru alayya, ku bani shawara. Har dai shugaban wato Ansarawa Sa'ad ya tashi yake cewa ya Rasulullahi, kamar dai kana nufin da mu kake yi. Manzon Allah ya ce eh. Hikimar anan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito da shirin yaƙi ba. Na biyu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi bai'a da su mutanen Ansarawa suka yi agreement da aka yi da yarjejeniyar da aka yi akan za su taimake shi, suka ce za su taimake shi ne a Madina da kuma kan iyakan Madina. Badar kuma ba Madina ba ce, Badar ba ta zo kan iyakan Madina ba, saboda haka an fita daga cikin hududinsu. Saboda haka suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin haƙƙinsu ne ya tambayi shawararsu tukunna kafin a faɗa. Sa'ad yake cewa lallai mu za mu yi yaƙin nan tare da kai, ko da teku kace mu shiga, in ka shiga mu ma za mu shiga tare da kai. Ba za mu faɗa maka kamar yadda Banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa ba, izhaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu ba za mu haɗa ka ba, sai dai mu ce izhaba anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun. Saboda haka wato suka ce za su yi. Kaga wannan ya nuna cewa wato shugaba zai nemi shawara na mutanen da suke wato ƙarƙashin shi. Abu na biyu inda aka sanya shi a wannan wuri, inda manzon Allah ya zauna, da ya zauna a wurin, ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya same shi ce ya Rasulallahi, wannan wuri da ka tsaya wahayi aka yi maka cewa ka zauna a nan, ko ra'ayinka ne da kuma makida na yaƙi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wahayi ba ne, wannan shiri ne na yaƙi. Sai suka ce to ba haka za a yi ba, in dai shiri ne na yaƙi to mafi kyau akwai rijiyoyi na ruwa, to mu mu wuce wannan rijiyoyin, mu sa rijiyoyin a bayanmu, sa'an nan kuma mu tare rijiyoyin. Idan abokanan gaba sun zo za su sha ruwa, to mu mun hana su, za mu datse su, a nan za mu kakkashe su. Mu kuma idan ɗaya daga cikinmu ya ji kishi, dama rijiyar tana baya, kawai zai koma baya, kuma amintaccen wuri ne, sai ya koma ya je ya sha ruwan nan. Manzon Allah ya karɓi wannan shawara, aka zo aka yi wannan yaƙi. Allah maɗaukin sarki ya sa aka yi nasara, aka ci nasara a wannan abu. Har yanzu a lokacin da aka ci nasaran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya yi ta roƙon Allah kafin a fara yaƙin, ya yi ta roƙon Allah kafin a fara yaƙi. Saboda haka har Sayyidina Abubakar yana ce mishi, wannan roƙon Allah da kake yi ya isa haka, Allahnka ya ji, ya kuma ji zai maka alƙawari, ya kuma maka alƙawari zai taimaka maka. Saboda haka manzon Allah ya fito yana murmushi yake cewa wuri kaza shine za ka kashe wane, wancan wurin shine za ka kashe wane, a wuri kaza za ka, ya dinga faɗan mutane da sunayensu, kuma ya nuna wuraren da za ka kashe su, kuma hakan ya faru, a wuraren aka kashe su. Sai da aka kashe kafirai zunzurutu har guda 70, aka kama kuma zunzurutun kafirai har guda 70. Wannan nasara ce daga Allah maɗaukin sarki. Amma in kuka lura, darasin da za mu ɗauka a nan shine duk ƙarfinka, duk wayanka, kana buƙatan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah maɗaukin sarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kwana yayi yana roƙon Allah, wato a wannan wuri yana roƙon Allah, Allah maɗaukin sarki mai amsa. To kar mutum ya ruɗu, kar mutum ya ce ya wadatu shi ba zai roƙi Allah ba. A'a, mutum baya wadatuwa, musamman wajen roƙon Allah maɗaukin sarki. To kun ga wannan ma ba ƙaramin darasi ba ne wanda muka samu a cikin wannan yaƙi da aka yi. Har yanzu kuma aka samu wato darasi na gaba, shine bayan an kama wa'annan bayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yanke hukunci ba, sai ya tara sahabbai yake tambayan su me ya kamata a yi da wa'annan bayin. Waɗansu suka ce a kakkashe su, saboda musulunci yana da buƙatan ya zama yana ba wa mutane barazana a wannan lokaci. Wasu suka ce ‘yan uwanmu ne, su suka fidda mu daga gidajenmu, su suka kore mu, suka hana mu addininmu. Yanzu mu nuna musu cewa lallai addinin Allah ya fi ƙarfinsu, addinin Allah ya fi su, ba nasu ba ne. Saboda haka mu mun fifita addinin Allah a kansu, don haka mu kashe su, mu musu kashe-kashe. Su Sayyidina Abubakar dattijai ne, suke cewa a'a, bai kamata a kashe su ba, ai duk da cewa 'yan uwanmu ne, watakila Allah ya shirye su, watakila Allah maɗaukin sarki ya ba su dama su tuba. Sa'an nan mu kuma yanzu sojoji ne wanda muna da rauni, muna buƙatan ƙarin tanadi, mu sa su kowa ya fanshi kanshi, wato kowa ya biya wani fansa. Wannan kuɗin da za a biya fansa da su za mu yi mai, za a iya amfani da su wajen tsarin tsare-tsare da shauransu. To kun ga anan duka wannan shawarwari ne da shugaba yana da 'yancin ya yanke hukuncin shi, amma bai yanke hukunci ɗin ba, sai ya zo yana neman shawara a gare su sahabban, kuma kowanne ya ba da shawararsa. Ya ɗauki shawarar dattijawa, ya bar shawarar matasa 'yan bana bakwai. Saboda me? Saboda su dattijawa akwai abin da suke hangowa, su kuma 'yan bana bakwai masu ƙarfi su kuma akwai abin da suke hangowa. To abin da babba ya hango yana zaune, yaro ko ya hau kan jirgin sama ba zai iya hango shi ba. Saboda haka dole ne a ƙaddara darajan girman manya idan sun kawo abubuwa. Kar mutum ya ce wayannan wawaye ne, ba san abin da suke ba, sun riga sun gama yawo, tsofaffi ne, ba san. A'a, wannan duka kurakurai ne. Za a iya haɗa shawara, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ya zama cewa an samu dama an yi wato dukkan abubuwan da ya kamata a yi shi. To tunda lokaci ya yi, za a iya buɗe wato layi na masu tambayoyi domin mu amsa tambayoyi. Kafin mu amsa tambayoyinsu, kafin a buɗe layi, to za mu fara da tambayoyin da aka turo mana su don mu ji wato ainihin, don su ji ainihin jawabinsu. Jiya akwai tambayoyi da muka amsa masu yawa, amma da yawa daga cikin ƙasashen Afirka ta Yamma ba su kama gidan talabijin ɗin ba saboda canja ainihin wato layin da aka yi, aka ɗora akan wani wuri daban. Watakila sanarwa ta kai gare su sun gani. Mun amsa tambayar Malama Khadija wacce ta yi tambaya akan batun tattabaru. Zan buƙaci mu sake bayani saboda ya zama cewa su waɗanda aka yi abin domin su ya zama sun ji shi. Mun yi bayani akan ya halatta, ba zan tsawaita kamar yadda muka yi jiya ba dai, amma muka ce ya halatta wato a yi kiwon tattabara, ba wani abin da ya haramta. Muka ce abin da ya kawo aka samu irin wannan waɗansu ne masu sihiri ko bokaye. Har muka yi dogon bayani akan haramcin zuwa wajen boka da ɗaukan shawarwarin da boka zai bayar, da ko kuma mai sihiri ko kuma mai kulumboto, ko ma wane irin suna aka kira shi da shi, to kazabal munajjimuna walau sadaku. Don haka mata su ji tsoron Allah, kar su je wajen bokaye, kar su je wajen malaman tsubbu, kar su je wajen waɗanda za su yi musu duba, kar su je wajen waɗanda za su gaya musu wato ga inda arzikinsu yake, ga inda za su samu tsiya ko ga wani abu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah, ba wanda ya san abin da ke cikin abin da ke ɓoye daga cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai, sai kuma Allah maɗaukin sarki shi kaɗai shi ya barwa kanshi sani. Duk mutumin da ya da'awan ya san gaibu, to babu shakka wannan mutumin fajiri ne, ba alkhairi tare da shi. Da haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki Ya kare mu da wannan. A gurguje kenan. Sai wanda ya yi tambaya akan sallar ƙasaru da kuma haɗa wato sallah a gida a lokacin ruwa. Mai shi ma mun yi dogon bayani a kai, muka ce malamai sun samu saɓani akan wannan sallah ɗin, ita sallar ƙasaru. Wasu malaman suna ganin ba za a yi sallan ƙasaru ba a duniya sai a wuri guda biyu kawai, shine wajen Arfa da kuma Muzdalifa. Arfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallan azahar da la'asar a lokacin sallar azahar, domin waɗanda suke bauta a wannan rana ta Arfa, su zama sun samu dama sun shagaltu da ibada ta addu'o'i da shauransu, domin a wannan rana abin da aka shar'anta shine yawan addu'o'i. To saboda haka aka haɗa sallar azahar da la'asar a wurin rana take faɗuwa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce a yi sallar magariba ba, sai ce a jinkirta ta sai an je Muzdalifa, sai a haɗa a tsakanin wato magariba da isha. To wannan ra'ayi ne muka ce na Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, wanda shi yana ganin bayan da za a yi sallan jam'i in ba a wannan ba. Sai waɗanda suke ganin cewa za a yi sallar jam'i wato idan mutum yana halin tafiya in akwai uzuri. Wanda suka ce akwai uzuri suka ce to halin tafiya shi ma uzuri ne, da haka idan mutum ya samu kanshi a halin tafiya to shi kenan zai yi wato ainihin zai ainihin abin nan, zai ainihin haɗa sallolin shi. To bari an buɗe layi, za mu ji wanda ya fara shigowa. Wane ne akan layi? Wane ne akan layi?
Kuna lafiya?
Lafiya kalau. Rage karan talabijin, ba na jin magana, rage karan talabijin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum.
Alaikum salam, rage karan talabijin ɗinki. A kashe talabijin ɗin a yi magana ta waya.
Alhamdulillah.
Na'am, ina ji. Halo, ina ji. To gaskiya wannan a yi haƙuri, wannan wayan ba ta shigowa, maganganun ba na jin kwata-kwata, ba na ji, sai kawai ina jin murya tana ɗaɗɗaukewa, ban san me ake faɗa ba. To a sake kira da Allah ko za a samu a gani, ko za a samu a yi nasara insha Allah ta'ala. Amma dai maganan bata fito ba. Don haka za mu koma ga wancan bayani da muke yi. Mun yi bayanin cewa masu sallar haɗa sallah ga dalilansu da cewa ba za a yi ba. Su kuma da suka ce za a yi suka ce akwai uzuri na tafiya, akwai uzuri na ruwa, akwai uzuri na iska, akwai uzuri na rashin lafiya, akwai uzurraka da masu yawa dai wanda suke nuna cewa lallai za a yi. Saboda haka duk wanda mutum ya ɗauka zai amfani da shi. Muna roƙon Allah ya datar da mu. To sai wannan tambaya, ita ta rubuto ne kai tsaye ta abin nan adireshin na. Tana cewa malam, ina da tambaya, ina da damuwa ƙwarai da gaske. Ina fama da matsaloli na tambayo na wato yawan waswasi da kuma zuciyata tana raya min abubuwa marasa kyau. Sannan ta rubuto magana mai da yawa, amma a takaicen takaitawa abin da na fahimta shine tana da yawan kokwanto, sannan tana yawan wato tana yawan munana wato zato wa kanta, tana yin abubuwa masu ɗumbin yawa wanda ta ce har tana tsoron Allah kar ya kama ta da laifin irin waɗannan abubuwa. So wani irin shawarwari za a bata? To alhamdulillahi, duk lokacin da mutum yake yawan kokwanto ko zuciyar shi take raya mashi maganganu masu ɗumbin yawa wanda yake ba na alkhairi ba, to ƙoƙari zai yi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya watsar da wannan kokwanto ɗin. Ta wajen ibada kada mutum ya yi kokwanto, ya watsar da kokwanton shi don ya zama ya samu ibadarsa ta cika daidai. Ta wajen kuma wannan mummunan zato da mutum yake sawa kanshi ko tunani, munanan tunani da mutum yake yi, to ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah ya watsar da wannan abu, ya dinga alwala, yana yawan zikiri, yana ambatan Allah. In irin wannan abin ya zo sai mutum ya koma ya ɗauki Alƙur'ani ya ta karantawa, yana roƙon Allah maɗaukin sarki don ya zama cewa ya cire mishi wannan kokwanto ɗin. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki Ya baki lafiya, ya sa kuma ya cire miki wannan miyagun tunanin da kike yi. In kina tunani ne dangane da kaman tsakaninki da Allah Maɗaukin Sarki, to ki ta istighfari, ki kuma ta roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya cire miki wannan tunanin. Sai mai tambaya ta ce, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, gafarta malam, don Allah me ya halaccin bikin kudu?" To rubutun da ni ban gane ba gaskiya. In ka yi ma yaro, oho, in an yi wa mutum yaro kaciya da makamantansu. To batun yi wa yaro kaciya ko kuma abin da yake faruwa na bayan an yi kaciya wa yaro, to wannan ba za a ce akwai wani laifi a ciki ba, sai dai in an shigo da shi, an shigar da bid'a, an shigar da abubuwan da musulunci ya haramta, to wannan zai zama haramun ne, bai kamata a yi shi ba, ba za a yi amfani da wannan ba. To sai mai tambaya ta gaba, ita ma daga Saudiya ne, tana cewa, "Malam, menene hukuncin mutumin da yake azumi sai bayan dab da shan ruwa sai ya ga al'adansa, yaya hukuncin azuminsa yake?" To wannan tambayoyi sun yawa ƙwarai da gaske. Mun riga mun amsa wannan, muka ce duk lokacin da mace take cikin al'ada, ta san ranakun da al'adanta suke zuwa, ta san a cikin wata a wanne, a tsakiyar wata ne ko a farkon wata ne ko a ƙarshen wata ne al'adanta yake zuwa. Kuma yana da kyau mace in tana kirdadon al'adanta, takan ji wasu alamu a jikinta na cewa al'adan zai zo. Wata takan zo mata da zafin mara, wani yakan zo mata da zazzaɓi, wani yakan zo mata da yanayi daban-daban yadda mata suke bambancin su. Amma duk lokacin da al'ada ya riga ya zo, to shikenan, sai ki azumi ya ɓaci, sai mutum ya ci gaba da, sai ki ci gaba da cin abinci, kuma in bayan azumi sai kirama. To za mu komo, wane na kan layi?
Maman Maryam ce daga Nigeria.
To Maman Maryam, barka da shigowa. Allah kun samu ganin tashan yau kenan.
Wallahi malam, ba mu gani ba, na dai san cewa kana fatawa.
Na'am.
Kisa na ce bari in gwada kawai, amma wallahi ba mu gani ba.
To ci gaba da amsa tambayanki. Saboda haka suna ji kenan har yanzu, sai su sake sanar da ku yadda za ku kama tasha din. Menene tambayar ki, Maman Maryam?
Malam, ban da tambaya malam, ina dai gaisuwa ne da kuma mana ta'aziyya. Tun lokacin ina ta ƙoƙari ban same ku ba.
Na'am.
Eh, Allah ya ji kan malam.
To mun gode ƙwarai, Allah ya gafarta mashi, ke kuma Allah ya baki Allah ya baki ladan ta'aziyya da kika yi, ko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe musu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Shekara guda kenan babban malamin mu Sheikh Aminuddin, Dr. Aminuddin, shi ma Allah ya karɓi ran shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, shi ma wannan dan uwa da shauran ma wanda ba mu sani ba, musulmai wanda suka rasu, Allah ya yafe musu, Allah ya saka miki da alkhairi. To muna bayani ne akan waɗanda suka kasance al'ada ta zo musu. Al'ada ta zo, dole ne ya zama cewa kin yanke wannan al'adar taki, wato kin yanke azuminki, kin yanke sallah, ko da ya rage shaura minti 1 ne a rana ta faɗi. Matuƙar rana ba ta faɗi ba, to wannan azumin ya ɓaci kenan, ya kuma lalace. Sai bayan an sha ruwa sai ki saka ki rama shi. Wannan shine abin da yake mafi inganci. Haka kuma idan a sahur ne, kafin ki yi sahur kika duba kika cewa jinin ya zo, to shi ma wannan zaki ajiye wannan azumi, ba za ki azumi ba. Da haka mace dole ne ta samu wannan ilimin na sanin lokacin wato da al'adanta yake zuwa da yanayin da yake mata in al'adanta ya kusa. Saboda haka kuma ta dinga duba, tana cikin a kowane lokaci, ta duba da safe, ta duba da rana, ta duba da yamma, kafin ta kwanta ta duba, da ta tashi kuma ta sake dubawa. Wannan shine zai bata dama ya zama cewa ta yi addininta ya cika kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki yake buƙata a wurinta. Wannan kenan, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya saka da alkhairi.
Sai mai tambaya ta gaba yana tambayan malam, ni ne nake sallah, a lokacin da nake sallah sai na yi mantuwan, wato sai na yi mantuwa, ni ne nake sallah tare da liman, to bayan liman ya gama sai na yi mantuwa, to me zan yi? To babu shakka idan mutum yana sallah da liman, liman ya idar da sallarsa, shi ya tashi yana sallah ya yi mantuwa, to za ka ji amsa ɗin bi izinillahi idan aka dawo hutun rabin lokaci. Kar ka yi nisa da akwatin talabijin ka, bi izinillahi za mu je hutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwarmu da wannan fusaku naku masu tarin albarka a wannan shiri da muka yi masa take da Dausayin Sahabbai. Dausayin Sahabbai shiri ne wanda hukumar gidan wannan TV mai tarin albarka ta tanade shi domin tsayawa a lura da irin rayuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, a ga kuma wani irin darussa ne wannan rayuwa tasu take ta kunsa, menene abubuwan da za mu amfana da su domin me mu samu tsira duniya da lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Barkanmu da dawowa da hutun rabin lokaci. Ga wayanda suka buɗe akwatin talabijin ɗinsu a yanzu suka kuma datsi shirin a tsakiya, shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye, fatawa, tambayoyi na abin da ya shafi addininku kuke turowa da shi, ko dai ta rubutaccen saƙo ko kuma ta kai tsaye na lambobin da suke wucewa a gaban talabijin ɗinku za ku ɗauka ku yi tambaya. Kafin a tafi, akwai bawan Allah da ya tambaya akan yana sallah tare da liman, liman ɗin ya idar da sallah, shi kuma sai ya zo ya yi mantuwa, to shin me zai yi? Duk lokacin da mutum yake sallah tare da liman, na farko dukkan mantuwan da mutum ya yi in tare da liman ne, liman ya ɗauke mishi. Saboda haka ba zai yi sujada ƙabli ba, ba zai yi sujada ba'adi ba, sai dai idan wani rukuni ya bari har liman ɗin ya wuce shi, to wannan zai tashi ya kawo wannan rukuni ɗin. Amma idan mutum ya riga liman ya yi sallama, shi kuma an wuce shi, to sai ya zo yana ya yi wata mantuwa, to wannan yana daidai da shi ya zo ya tada sallar shi kaɗai. A lokacin da ya tada sallar shi kaɗai, sai ya zo ya yi wannan rafkanwa ɗin. To a lokacin duk irin rafkanwan da ya yi, abin da yake hukuncin da yake kan wanda yake sallar shi kaɗai shine yake kan shi. Saboda haka idan abin da zai iya gyara sallar shi ne ta ɓangarorin ya yi sujada ba'adi, to shi ma zai yi sujada ba'adi. In kuma zai yi sujada ƙabli ne, to kuma zai yi sujada ƙabli ne. Hakanan idan mutum yana bin liman, sai sujada ba'adi ta kama liman ɗin, shi kuma wato ya zama masabuki, an riga an wuce shi da wasu rakawo'i. To kaga a lokacin da liman ya assalamu alaikum, to shi ba zai yi sallama ba, zai tashi ne ya kawo wannan abin da ya wuce shi ɗin. To me zai yi a lokacin da shi ma ya zo ya sallama? Ko da lokacin da ya riski liman ɗin, shi ba da shi liman ɗin ya yi wato wa ɓata ba ko ya yi mantuwa, a'a, to duk da haka dai tunda sallar shi a kulle take da sallar liman, duk abin da ya samu sallar liman to ya samu sallarsa. Saboda haka wajibi ne ya yi wannan sujada ba'adi ɗin ko da bayan wato a lokacin da ya yi ibada ɗin ne, ko da bayan sallama ne. Saboda haka wannan kenan. Na'am, wane ne akan layi?
Sadiya ce daga Kosti.
Sadiya.
Daga Kosti ba Sudan.
To barka da zuwa Sadiya.
Barka, an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau.
Ina da tambayoyi guda biyu, malam.
To bismillah, Malama Sadiya.
Dangane da asharar ƙarshe.
Eh.
Shin ya halatta ga mai jinin haila ta yi tasbihi a wannan lokacin?
Na'am.
Kuma wani lokaci ne ya kamata mutum ya tashi domin ya hadara wannan dare?
Na'am.
Aiwa, wannan su ne tambayoyi na.
Ok, tambayoyin gaba ɗaya kenan kika haɗa su ko?
Eh, ta farko, ya halatta mai haila ta yi tasbihi?
Na'am. Na biyu kuma wani lokaci?
Kowane Lokaci ya kamata mutum ya tashi ba domin ya hadara wannan dare?
To yayi kyau.
Aiwa.
To Malama Sadiya, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Za ki ji amsan ki kai tsaye saboda ƙarancin waɗanda suke bugo waya ɗin. Amma idan mun kammala da wannan da za ta yi, insha Allahu za ki ji. Wane ne kuma akan layi?
Alo, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh. Wa muke tare da?
Fatan malam an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau.
Aisha ce daga Saudiya.
Wace?
Alhamdulillah.
Alhaja.
Aisha ce daga Saudiya.
To Malama Aisha.
Aisha daga Saudiya.
To Malama Aisha daga Saudiya, barka da. Bismillah, Malama Aisha.
Yawwa, barka.
Na'am.
Tambaya ta ina da tambaya ta ita ce malam, wallahi ina da matsala da al'adata. Na gani farkon wata 2 ga watan nan. Da ya zo 2 ga wata kuma daga baya bayan kwana 5 haka 6 sai ya ɗauke. To da ya ɗauke bayan kwana 6 dan na sha azumi 6. Gab da magariba ya zo kuma bayan kwana 6 haka ya ɗauke. To na azumi,
Malama Aisha. Malama Aisha, saurare ni, saurare ni. Yi maganan a hankali a tsanaki, ba matsala. Yi magana a tsanaki don in fahimci me kike so ki ce ko? Ki yi magana akan al'adanki.
Insha Allah.
Na'am.
Eh, to na gani farkon wata 2 ga wata. To bayan kwana 6 aka ya ɗauke, yau kuma igin sai ya sake dawo min. Ba wanda na gani na farko jirwaye yake zuwa min haka. Dan na ɗan samu matsala ne wajen wata 6 sai dai ya dinga zuwa min jirwaye duk wata. Ba kamar yadda ya saba zuwa ba.
Na'am.
To na je yan asibitoci haka an bani magunguna, an masu tayin duk haka dai Allah bai sa an dace ba.
Kafin hakan,
To duk wata
saurare ni. Kafin hakan da kina shan wasu ƙwayoyi, kin sha wasu ƙwayoyi ne irin na hana haihuwa ko kuma na ba da tazaran haihuwa?
Gaskiya ban sha ba.
To ci gaba da bayanin ki.
Wani magani da na tabbata. To shine sai bayan wannan azumi da na sha kwana 6 sai yau kuma ya sake dawo min.
Na'am.
Amma na yau da ya dawo min bai dawo kamar jirwaye ba, ya dawo min a jini sosai. Haka ya zuba.
To menene tambayar ki? Shikenan kawai?
Shine nake tambaya ta. Tambayar da nake yi ma Allah, shin azumi na na farko da na sha yaya yake, kuma wannan da na sha, wannan da ya zo min a'a zan sha ne ko a'a an ci gaba da ɗaukan azumi na da salloli na?
To masha Allah.
Tambayar da nake yi.
So barakallahu fiki Malama Aisha, zaki ji amsarki insha Allah ta'ala. Mun gode ƙwarai. To malama, to layi da har yanzu wane ne akan layi?
Ummu Ammar daga Sudan.
To Ummu Ammar, yau kuma daga Sudan.
To zai an ce algus.
Bismillah, menene tambayar ki?
To tambaya ta farko.
Na'am.
Idan mutum yana azumi sai sa rob a cikin bakinsa.
Na'am.
To me hukuncin azuminsa?
Na'am.
Saboda sai tambaya ta biyu. Sallar walaha da ake yin ta.
Na'am.
An ce akwai wata falala da take banta da ita.
Na'am.
Wanda bai yi ta ba ko za a azabtar da shi ne ko ya ne, shine nace to bari in tambaya in ji ƙarin bayani.
Na'am.
Domin wani lokaci mutum yana yin ta lokaci lokaci, to wani lokaci kuma bai samun yin ta.
Na'am. To.
Shine tambaya. To sai tambaya na uku.
To Allah To.
Tambaya na uku, kamar mutum ne yana da ɗalibai haka nan yana koyar da su karatun Alkur'ani. To kuma saboda girman mutanen shekaru su yayi yawa ba sa iya ɗan harufan.
Na'am.
Ɗayan su sai suka ce ya kamata a daina koya musu tunda ba sa iya faɗan harufan daidai.
Na'am.
To ne nake tambaya. Na tambayi wa'yansu sun ce haka din ne, to amma na ce bari in ƙara dai tambaya in ji. Mutum zai daina koyar da Qur'anin ne ya ci gaba da sauran wa'yansu?
To shi kenan.
Ko kuma zai ci gaba da shi?
To Allah ya saka da alkhairi Ummu Ammar, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode.
Jazakumullahu khairan.
To Har yanzu akwai wani kuma a layi? To bismillah. Wane na kan layi?
Na layi.
Ina saurara.
Muna layi. Muna layi. Ina tambaya ne akan amsoshin da kuke ba da, an da an mutum kamar misalin yayi amfani da su wanda bai tambaya ba, ina da kyau haka?
Ban ji ba, kamar me?
Kamar mutane suna buga muku, kuna ba su amsoshi haka.
Na'am.
To an kamar misali wanda bai buga ba da amsa, to shi ya ɗauka ya amfani da su.
Wato mutum ya saurari bayanin da aka yi, shi ma ya amfani da shi kawai.
Eh, kamar misalin haka ne, haka ne yana da kyau.
To shi kenan, insha Allahu. Za ka ji amsanka insha Allahu ta'ala. Eh. To da yake ban ji, ban saurari na ƙarshen nan sunan shi ba, bari in fara da shi a taƙaice. Yana tambaya ne idan mutum waɗansu suka buga suka yi tambayoyi masu yawa, shi kuma yana zaune yana saurara, sai aka babba su amsa. To sai wasu abubuwan shi ya dace da abin da shi ma yake buƙata, shin zai ɗauki wannan amsan ya yi amfani da shi ko kuwa sai ya yi tambayan shi? A'a, ai duk abin da aka tambaya matuƙar kana saurara, idan ka ji dama amfanin tambayan, waɗansu suna tambayan ne fa ba wai don ba su sani ba, waɗansu suna tambayan ne don su ilmantar da waɗansu. Saboda haka idan ka ji an ba da fatawa kuma dama kai kana da wannan cutar da kake so a maka a warware maka ita, saboda haka insha Allah ta'ala sai ka ɗauki wannan fatawa ka yi amfani da ita, insha Allah kana da lada kaman kai kai tambaya ɗin. Malama Sadiya tana magana akan asharal awakir, ga mace da take da al'ada, za ta iya yin tasbihi ko ba za ta yi ba? A mace da take al'ada za ta yi tasbihi, za ta karanta alkur'ani ma. Saboda haka babu komai a kai, za ki yi tasbihin ki, za ki karanta alkur'ani da shauransu. Kawai inda aka zo saɓani shine wasu malaman suna ganin ba ki ɗauki alkur'anin ki riƙe shi da hannunki ba, amma dai za ki iya karantawa. Kuma bayanin yaushe ne za ki tashi ki raya wannan dare ɗin, daren ashirar awakir ana fara raya shi ne tun daga farkon dare. Sannan amma in so samu ne ya zama wato juzu'in ƙarshe, wato abin nan sulusun ƙarshe na dare, to shi ake fi rayawa. Za ki ga masu tahajjud suna tashi ne su yi shi wato tun da ƙarfe 2 har zuwa alfijir ya keto ana yin wannan. Wannan shi ne ya fi lada. Amma duk inda mutum ya tashi ya kyauta ibadar shi, Allah maɗaukin sarki zai karɓa. Sai Malama Aisha da take magana daga Saudiya, wanda ta yi magana akan jinin haila ya zo mata bayan kwana 6, sannan ya sake kuma ma yawa ya sake zuwa mata, ya zo da wani ɗan gurɓacece. Kullum muna magana mata su san cewa yaya yanayin haila yake, wani lokaci ne hailansu na asali yake zuwa. Idan dama a kwanakin da hailanki suke zuwa kina tunani sai kuma ya zo ɗin, to wannan babu matsala. Idan ya zo dama kikan yi kwana 2 ne ko 3 ya ɗauke, sai ya zo ya kwana 4 ko 5 ko 6, sannan sai ya ɗauke, sai aka samu tazaran kwana 5 ko 6 kuma sai sake dawowa. Wannan duka zaki ta lissafa shi akan haila ne. Duk lokacin da kaga jini mutukar na haila ne, sai ki dakatar da sallah, ki dakatar da azumi, mijinki ya dakatar da saduwa da ke har sai kin ga tsarkin. Amma inda ake samun matsalan shine idan ya zo da gurɓacece gurɓacece, shi ba jinin haila ba, shi kuma ba wani abu ba, to wannan dole ne sai an bincika, masana su sani. Ke ki san cewa damul haida, damul haid damun aswadun yu'raf, baki ne shi yake zuwa. Amma in ya zo jazur ko ya zo gurɓacece gurɓacece, to wannan sai an bincika tabbatar haila ne ko ba haila ba ne. Idan ba haila ba ne, sai ki ci gaba da ki wanke, ki ci gaba da ibadunki da shauransu. In ya tabbata haila ne, sai ki dakatar da ibada din. Duk lokacin da jinin haila ya zo da duk lokacin da ya yanke, kawai yana zuwa to shikenan ya zama na haila, yana yankewa ya zama ba jinin haila ba. Ƙarawa za ki dinga yi kwana 3, kwana 3, kwana 3, har idan ya kai kwana 15. Malamai masu bin diddigi na sanin ainihin al'adun mata suka ce ainihin jinin haila ba zai wuce kwana 15 ba. Duk jinin da ya wuce kwana 15, to wannan jini ya zama na rashin lafiya, ya zama jinin istihala kenan. Kamar yadda masu bin diddigin jinin biki suke ganin ba zai wuce kwana 60 ba. In ya wuce kwana 60 shi ma nan ba jinin haihuwa ba ne, jini ne na al'ada. Saboda haka muna fata za ki ci gaba da bibiyan wannan jini ɗin har ki tabbatar da wanne ne na haila, wanne ne ba na haila ba. Sai Umma Ammar da take tambaya akan shafa rob. Ko mun yi bayani akan dukkan wani mai da mutum zai shafa, sawa'un da wanda za a ɗiga ido, da wanda za a sa a kunne, da wanda za a shafa a baki, da wanda za a sa a hanci, Dukansu wannan ba sa karya azumi. Sawa'un wannan man yana da zafi ko bai da zafi, bai karya azumi don ba abinci ba ne. Abinci kawai shine yake karya azumi, sai kuma abin sha, sai kuma abin da ya shafi sha'awa. Sai tambayar ki ta biyu, sallar walaha. Sallar walaha tana da falala mai ɗimbin yawa, kuma ana son idan mutum ya fara yin abu ya dawwama. Wato mafificin aiki shine wanda mutum ya dawwama kan shi ko da kaɗan ne. Asalin walaha ƙarancinta raka'a biyu ce. Idan raka'a biyu mutum ya dawwama a kanta, shikenan. Sa'an nan kuma yawancinta raka'a takwas ne. So idan mutum ya zaɓi biyun nan yana yi yana yi, sai wata rana wani abu ya jawo bai yi ba, ba a cewa kuma ya yi laifi dan me zai ba. Sai dai kawai ana son idan mutum ya fara abu ya dawwama a kan shi, amma akwai larura da ke zuwa. Ai sallar ba wajiba ba ce, balantana ce dan baka yi ba kana da laifi. Wani ma baya yin ta gaba ɗaya, amma kuma ba a kama shi da laifin cewa me yasa baka yi sallan walaha ba. Haka shauran nafilfili. Dai su fa'idan nafilfili da ake yin su shine suna cike gurbin wasu wato farilla da mutum ya yi kurakurai a cikinsu ranar tashin alkiyama. Ya inganta cewa manzon Allah sallama yana cewa ranar tashin kiyama idan aka samu tangarɗa a sallar mutum da yake ita ce farkon wacce za a auna, in aka same ta, Allah maɗaukin sarki zai ce wa mala'iku, ku duba a cikin nafilfili, a cikin sallolin bawana, shin akwai nafilfili da yake da su? Idan akwai nafilfili, sai Allah ya ce a ɗebo a cike masa wannan gurbin da shi. Saboda haka kaga mutum yana da kyau ya yawaita yin nafilfili, a ga sunan suna da matuƙar yawa. Tambayar ki ta ƙarshe ita ce abin da ke magana kan karatun Alƙur'ani. Ana koyar da wanda ke koyar da karatun Alƙur'ani ko tsofaffi? Ba sai lallai tsofaffi ba ne. Harfan karatun Alƙur'ani ya dangana da wanda ake koyawa ne. Ko da Balarabe ne, idan ba a koya mishi yadda zai fitar da su yadda ya kamata ba, ba zai iya fitar da su yadda ya kamata ba, domin abubuwa ne na ibada. Kuma batun cewa dan mutum baya iya faɗan harafin shikenan a rabu da shi, wannan shine laifi ɗin. Ai kowa da koyo ake iyawa. Yaro da farko ai ba iya magana, ba iya faɗan kalman komai. Haka za a yi ta nanata masa, a yi ta cewa baba, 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 mama, mama. Haka za a yi ta yi har ya iya ya dinga faɗa. Saboda haka wanda yake da wannan wato irin wannan harshen sai a yi ta koya musu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda yake karatun Alkur'ani yana ta wato yana shan wahala wajen fitar da harafin da shauransu, shi yana da lada biyu. A yayin da wanda yake karanta shi yana rera shi yana karanta yana da lada cikakken ladan shi. Saboda haka shi wancan ladan da yake, ga ladan wahalan da yake sha, ga ladan kuma karatun da yake yi. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mu ci gaba da karantar da Alƙur'ani. Kuma an ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Dan haka in kina koyar da Alƙur'ani, kada ki yi wasa da koyar da Alƙur'ani, ki dage. A nan muke cewa lokaci yana hararan mu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammad nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min kulli sharrin sta'azaka minhu Muhammad nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adkhilna aljanna, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Da ƙarshe muna roƙon Allah maɗaukin sarki duka ya sanya ayyukanmu wato ya sa su ne hanyar da za mu tsira. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.